Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Kamar yadda dai kuka sani, sunana Abba Sale, masoyin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani abu ne ya burge ni, ya burge ni sosai da sosai. Yanzu yanzu nan na gan shi, kuma abin nan ya ƙayatar da ni, ya sa ni farin ciki sosai. Wani abin ba kuma ba ne ba sai wani bidiyo da na ga Rahama Sadau ta ɗora, tana nuna ta tuba akan abin da ta yi. To mu dai addu'a da muke yi, Allah Ubangiji ya sa duk wani abu da take yi ba daidai ba, wannan shine ƙarshen sa. Yawwa. Shi kuma wannan daƙiƙin kunci, wannan arnan wanda ya je ƙasan comment ɗin hotunan da ta ɗora yayi wannan saɓon, Allah ka nuna mana ƙarshensa tun a duniya. Allah ka sa ƙarshensa ba zai kyau ba. Allah Ubangiji ka haɗa shi da mummunan ƙarshe, da shi da duk wanda yake taɓa martaban manzan Allah. Duk wanda zai taɓa martaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah Ubangiji ka nuna mana ƙarshensa da wuri. Yawwa. Ke kuma Rahama, duk abin da zaki daga yanzu, shawarar da zan baki, duk abin da zaki, ki fara shawartar manya waɗanda suka san abin da suke yi kafin ki. Yawwa. To amma inda na ji daɗi, yadda kika nuna kin tuba, kika nuna kuskuren da kika yi, kuma kika ce Allah ya yafe miki. To muna taya ki addu'a, Allah ya yafe mana da mu da ke gaba ɗaya. Allah ya yafe mana gaba ɗaya. Sannan kuma zan yi magana akan jama'a masoya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya jama'a, kuna burge ni, kuna ƙara burge ni saboda yadda kuke nuna wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama soyayya. Ko yaya aka taɓa shi, kar a kuskura a yi shiru. Yawwa, yanzu yaƙi ba a ɗauko takobi yanzu a fita yaƙi. Yanzu yaƙi yawanci ya koma social media. To kowane ne muka ga ya taɓa manzan Allah, dan girman Allah, yadda muka faro abin nan, mi mai ta sai ya ji duniyar ta daina mai daɗi. Yawwa, wannan abin ya burge ni, ya burge ni. A ƙara nuna wa mutane martabar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Jama'a, muna godiya. Allah Ubangiji ka bar mu da farin masoyinmu manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Jama'a, ni ne naku Abbasi Sale, masoyin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Na gode.
Okay.
Salamu alaikum. Sunana Rahama Sadau. Ina yin wannan bidiyon ne saboda in yi magana akan abubuwan da suka faru a kwana ɗaya da kwana biyu da suka wuce. Abu ya taso akan hoton da na saka, kuma abun ba mai daɗi ba ne. Kuma duk wanda ya san ni yake bi na ya san cewa ba zan taɓa yin abin nan har cikin zuciyata ba, ba kuma da niyyan, ban kuma saka wannan hoto da niyyan abin da ya faru ya faru ba. Hasali ma ban ma san ya faru ba sai da aka kira ni aka fara gaya min cewa ga abin da yake faruwa. Ni musulma ce, iyayena musulmai ne, dangina gaba ɗaya musulmai ne. Ba zan taɓa yin wani abu da zai taɓa musulunci ko kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan mutanen, ko kuma in ce mutumin da ya yi wannan furucin a ƙasan hotona, duka idan muna bibiyan abin da yake faruwa a duniya, mun san cewa muna cikin wani situation yanzu da ake yaƙar musulmai. So mutum yana neman wani gaba ne kawai da zai samu ya ci mutuncin musulunci, sai kuma ƙaddara ta faɗa a kan hotona. Ni ina ɗaya daga cikin waɗanda suka yi ta yaƙan abubuwan da ke faruwa a Faransa. Duk wanda yake bina zai gani. Ni ba mahaukaciya ba ne, ba ni da dalilin da zai sa in yi supporting ko kuma in bi wannan abin da wancan ya je rubuta a ƙasan hotona. Amma dai ƙaddara ya riga riga fata. Duk ma dai abin da ya faru ya faru ne a dalilina. Ina mai ba wa ɗaukacin al'umma haƙuri. Wannan abin ya fi min ciwo fiye da komai, ya fi min ciwo fiye da kowa. Don Allah a yi haƙuri, Allah ya kare. Mu yi haƙuri. Mu dinga yi wa juna adalci. Don Allah, na gode. Wannan abu ya fi min ciwo fiye da komai a duniya.
Ina ba wa ɗaukacin Hausawa, abokan aikina da Musulmai gaba ɗaya na duniya haƙuri akan abin da ya faru. Kuma in Allah ya yarda hakan ba za ta taɓa faruwa ba, ba zai sake faruwa ba in Allah ya yarda.